Malamin hisabi ya kawo mun, wataƙila wasu da suka kasa gane karatun da nake yin nan, ni suke kallo ba Ubangijin da yake nuna mun abin da nake nunawa ba. Wannan abu da matashin nan ya fitar, ya za su yi da wannan shi kuma yanzu? Shi ma ni na tsara mimun ta Muhammadu ta zama 40, ainun ta Ali ta zama 70, fa'un Fadima ta zama 80, ha'un da ha'un na al'imamu Hussein da al'imamu Hassan su zama 16, don su ba da 206, ya ba da Jabbaru. Cewa waɗannan biyar ɗin su suke abin da nake, ba ni nake ba, su suke. Domin shi waɗannan ulumul Arqam suna da tasiri mai girma. To gashi yanzu da aka jera su, abin da suka fitar kinan ba ni nake yi ba, su suke abinsu. An sani cewa la in atita alladhina kafaru bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka, ko la atita alladhina utul kitaba. Haka yake. Allah shi yake mi shirya. Rabbi innal huda man yahdihillahu fa huwal wa man yudlil. To, yau karatunmu shine za mu tashi cikin Bismillahir Rahmanir Rahim, majalisi na 132, Jawful Fara, Aljami'u li Ashtati Tafasiri Sukanin Sara, 1442 tarihin hijira, 2020 tarihin miladi. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطان القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلواتك وتسليماتك أبدا سرمدا على الداعي إليك بإذنك السراج المنير أبي البتول وجد الحسنين، عليهم صلواتك ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، كما قلت للمتابعين في غير ما مكان أن فكرة اختلاق الأحاديث المزورة وجعلها من التعاليم الأصلية جاء نتيجة لما أصيب به الجيل الأول من الشره اللامحدود في التربع على عرش الخلافة ومحاولة إقصاء من هم أحق بذلك المكان وإزاحتهم عنه بكل وسيلة، حتى ولو دعا ذلك إلى هجوم على شخص النبي صلوات ربي وسلامه عليه ونسب المثالب إليه والسطو على يومياته التي اتخذت من بينها بين قوسين بالخط العريض غزوة خيبر. Kafin mu shiga cikin auna hadisin zagoruwa jama'a, awo na tarihi, dan yi baya da mu saboda lodi yana yawa, dole akwai buƙatar sake ɗauri, shirya shi da ɗaura shi don ya zauna kawai wargatse. Me ya ja batun zagoruwa? Wasu sun mance yanzu, wasu kuma iya nan aka suka ji, wasu kuma da tsama aka yi wani wurin da ba za a gane me na ce ba, ko da an ji farkon, ko wanda yake bi na aka datse ba zai gane me na ce ba sai in ya bi. To ku da ake karatun da ku yanzu, ba kowa za ka ce wa me ya jawo maganar zagoruwa kai tsaye ce jarrabawar ba. Lodin ya da an mace me ya kawo batun zagoruwa shine na yi ribas. Kafin mu auna hadisin zagoruwa, me ya kawo? Mun kawo shi don taɓa wasu manya, mun kawo shi don rage ƙimar wasu masu daraja. Karatu ne kawo shi, shine batun Zuhuri da wasu ba su san dalili na na yawan nuna Zuhuri da yatsan ahir Da kuma gaya jama'a su kiyayi kansu da zuhuri. Zuhuri na daga cikin ƙazantar da aka yi mata kwalliya. Wannan amsar ta bayani game da zuhuri ita ce ta bayu ga dole in fito da dalilai na tare da girman zuhuri har a guna a da ya zama na zuhuri a yanzu ya zama abin neman tsari daga sharrinsa a guna. Shine na ɗauko ɗaya daga cikin abubuwan da suke da yawa muhimmi a ciki wanda duk mai imani ya ishe shi misali, yaɗa cewa annabi ya canja kan a rufe shi. Zuhur na da hannu dumu-dumu a yaɗa wannan ƙagaggen sharri bayan shekara sama da 50 da wafati ba a taɓa jin wannan zance ba. Musulmi ya ƙirƙiri wannan a game da jana'izar annabinsa, ko an yi wannan abin ya shekara 50 a sutura. Su suke gaya mana na farkon nan sun fi mu, tunda har ba suka bar shi a ɓoye, ya kamata mu isu da abin da su ko sun san shi ba su bayyana ba. Kenan ba alheri ba ne, tunda kullum ana gaya mana sun fi mu kuma mun yadda. To abin da ba su san shi ba, mai kimar dawo da shi mu san shi. To balle sai zama na gaya muku ga waɗanda suka fara, ga yadda aka fara. Ba a yi ba gasar da maganar ta fara. Me ya saƙon da suke son su koya wa duniya game da shahara wannan ƙazamar magana da kan magaucinka ma inda kara ba za ka yaɗa ta ba, sa'anka da kuka rayu zamani guda da shi, saboda gudun kar wannan abin ya same ka kai ma. Ku ƙirƙiri wannan kama ake ku dinga ruwaita kuna faɗa, bai abin da shi ba sai da ya kaza. Kun ji a ihun da suka yi sun dawo da wannan zancen. Shi ne karatun da nake muku. An zara isasin ƙarya suke, kuma ba jawo magana nan bai shekara ta nawa da saninta. Su suka ce zuhuri zuhuri, na ce annabi annabi. Zuhuri ba don mahaifiyata ko don mahaifina na ƙullata da shi ba, don annabi na ɗaura rigima da shi. Kuma kowaye a cikinsu ya ji mai cewa ubansa ya kumbura yana ɗoyi kan a rufe shi, zai rigima da wannan. To tsoron wani ba zai hana mu rigima da wanda ya gaya wa annabi abin da ba za a gaya ubanka a kan lafiya. Wani ɗa bai isa ya samu abin da ba za a gaya annabi, za a gaya mahaifinka ka yi shuru ba. Mu samu mai gaya wa annabi wannan tsoron ka yasa mu ci gaba da mai biyayya. Ka yi kaɗan ba ka isa ba. Shi ne karatun ta nake zancen kenan da ya taso. Na ce zuhurin nan ga irin abubuwan da na gani kuka ga na canja layi, ba haka kawai ba ne. Wata ƙasa ce ta sani, wasu ne suka sufurce ni, na kuma na yi mubahalan nan a samu a cikinsu wanda zai irinta. Sau nawa na yi ta, Allah in sa na akai, in kullawa ne da wani, in dan yadda wani ba kai ba nake, kar ka biyan buƙata, kar kai min yadda nake so, ba a duniya ba har a lahira. Inda ɗan da ya isa a cikinsu ya faɗi wannan kalmar da na faɗa, cewa in ba sa ka akai ba, in ba ciniki kai da wata ƙasa ba, in ba neman yadda da wasu kake ba, ni ma Allah ya faɗi abin nan da na faɗa, ku ga yadda Allah zai da shi. Inda cikinsu wanda isa ya fito ya faɗi yadda na faɗan nan, a samu wanda zai zo ya faɗa. Na faɗe ta ya fi sau nawa. A samu wanda yadda da kansu yadda na faɗi maganan nan ya mubahala da ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai batta ba sai yayi shari'a ni da shi kowa ya ganta. Ana musu maganar ma'aiki ba ta shi suke ba, maganar abincinsu suke. Me ya jawo maganar zuri? Me ya jawo zancen da nake? Ni na sa suka ɗauko ta. Wani aka sa yana lumshi yana faɗa min akan cewa na zalunci zuhuri. Na ce baka san shi ba ne. Na kuma wannan magana kaɗai bata isa ba mu tsane shi danta. Ko an yi zan tsane shi domin shekara 50 me ya jawo shi yaɗa ta. Balle kuma gashi na tabbatar muku bai ba. Kuna gani yadda na auna muku hadisan nan, ga daga yadda ya faru, ga farko magana wanda ya faɗi ta, ga yadda aka janye ta aka mai da ita harshen wance, wance na ya juye ta, ga littafin, ga littafin, duk kun gani sun yi tari kan wannan, sun ce na yi ƙarya harafi ɗaya a duk ƙagen da suke yi, saboda ba ta gabansu, ba kan halifa wane ko halifa wane ba ne, su magana su kenan. Annabi sai dai su garkuwa da shi kawai. Shi yasa ne rabas da mu, musamman tun da sautin ƙoƙarin rikitar da tunani yana ɗan motsin jelar tsaka, to dole in dinga daɗa tattaro karatu, ana daɗa bayan mutane su gane yadda suke ƙoƙarin su nuna kamar wani ɓata wasu ake, afka wasu ake.
Babu abin da nake da shi na riba cikin afkawa wani, ko ƙasa yake da ni, balle wanda ya wuce da zamani dubun shekaru da ɗaruruwa. Ba ni da wata riba. Su ne babbar shaida, su shaidu ne kan haka. Sun da waɗanda a gaban kunan suke zuwa su zauna cikinku da suka isa ba, na ce kun isa ne musu jinjina. An taɓa jina da su ko a wasa sun taɓa jina shirya wani abu? Su tambayi waɗanda an bar sun ake shiga tsallan baɗake da su. Kowa ya sani. Akwai wanda in ka bar shi ba wai ka kai mahari ba, shi zai rantse baka isa ka matsa ba. Ya nemi baba kai, nemi baban kai, nemi wanka, kanin ka, uban ɗakin kai, toshe hanyar abincin ka, ya tabin sawunka. To ko wanda ya zauna ƙarƙashin ka ma ka ba shi yanci yadda ya ga dama, balle wanda ya wuce da shekara 1200 ko 300 ma. Shi Zuhur ma shekara ta 60 aka haife shi da hijira, wafatin Annabi shekara 50 lokacin da aka haife shi. Me ya matsala ta da shi? Abinda suka rubuta a littafai ya haɗa matsala, shine dalilin matsala ta da shi. Ihun duk da za su yi gaci an zagi wani, kawo maganar da na faɗa ba na amsar ta. Na ce muku me ya jawo kuma wannan ƙirƙirar ƙazaman magana da Zuhuri, me ya jawo na koma maganar zagoruwa? Shine dalilin da ya jawo ƙirƙirar batun canjawar ma'aiki. Menene ya jawo? Shine rusa Alhassan da Husaini domin ci gaba da danne kujerar hilafa. Ca nake wannan ne ya jawo? Na ce to ba mu dawo yanzu dalili ya dalili akan dalilin kare ma'aiki da cewa jana'izar ma'aiki cikin mafi tsabtata da kyan halaye aka yi ta. An kirkira ka don rage kimar wanda daga shi suke karɓar madadin kimarsu, a rasa mai da kimar dan su ma su rasa ta, ai ƙasa da shi dan a fi su tsawo. Waɗanda girmansu da kusancinsu da alaƙarsu da Annabi ya kai matsayin da ba za a iya taɓa su ba sai an taɓa shi, ba za a iya rage ƙimarsu ba sai an rage mar ƙima. Ka ji kunya ya zama baka da abokin gaba sai waɗannan. Kana dafa waɗanda suka rage Annabi domin su samu biyan wata buƙata game da wasu da suke dangance da shi. To amma matsalar shine abinci suke ci da abin tun daga wancan lokacin har yau. Rigimar wannan ta hilafa ita ta haifi haddiyar ƙirƙirar maganar Annabi ya canja. Ita ta haifi maganar yana kwanciya da mace 11 awa ɗaya da rana, ya kwanta da 11 awa ɗaya da rana. Ita ta bayu duk maganar hilafa ce. Ya shiga harbar tsirara da ƙarshe ma kwarjallan ya faɗi. Duk ita ce. Ya ga yarinya kyakkyawa ya kwacenta, ana tafa ya tsaye da mutane, ya kun uku da ita a daji yana amarci. Ya goyo ta a baya yana aje mata kafa ta taka ta haura kumi. Duk magana hilafa ce. Duk akan ta ana fito muku da karatu daki daki. Wannan ya ja na ce to mu dawo kan maganar hilafar. Duk wani hadisi da suka kirkira na maganar wannan tsarin hilafar babu ɗaya tabbatacci, gashi muna rusa su da ikon Allah suna rushewa, kuma har yau ba a samu ɗan da ya tauna maganar da nake ba. Mu mune wannan ne ba dan hilafa ba, dan kare girman ma'aiki da kimarsa. Hilafa ita ta zama sababin abin, shi yasa ambatanta yake zuwa a harshe na, ba ruwana da rigimar hilafa ne. Gashi yadda muka fito, ina fito muku da hadisin wannan zagoruwan yadda ya faru, kun gan shi karara. Asalin sa hadisin Safina ne, ya juya ya zama na Abu Bakarta, ya juya ya zama na Samura, ya juya ya zama na Abu Hurairah, ya juya ya zama na Ibn Umar. Kowa ya gani karara. Kirkirarren labari ne kuma ba wanda iya amsawa. Saboda haka na ɗan yi baya da mu, na ce me yasa suka bi zati suka yi tashhisi akan Haibar? Na yi muku bayani me dalili, wataƙil shi ma kun manci. Lima qama bihi fi hannabiyu sallallahu alaihi wasallam min as-sad'i bit-tanuhi bibni ammi Haidaratil Karrar alaihi salam, ba da ma ja'ala lizalika tatwij ilanan hakiman Arafa dariqahu ila samimil qulub. Wannan nuni da Annabi ga ɗan baffansa, ƙaninsa, ɗansa, magajin sirrinsa, Imamuna Ali. Law inna rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah alayhi ala yadayhi karrar gairu farrar law inna rajulan yakirru wa la yafirru, yadda ya zo a riwayoyi. Wannan abin kullacin wannan yasa Khaibar ta shiga cikin wannan rintsi, suka yi tarkizi kanta bayan shekara 50, saboda kowa ya ji ba wanda bai ɗage ba, ya hana ya bashi. Suka ce ka gani da kai da shi ɗin da Khaibar ɗin, ko ga yadda za mu yi da ku. Dalili ce. Wa min ad-dabi'an tusira hadhihi an-naghama ma sakana fil qulub. Wannan daga murya ta ma'aiki lallai ba abin mamaki ba ne ta motsa dankararren abin da yake rai. Al'amru alladhi ja'ala an-nasa yadukuna lailatahum ragbatan fi tasaddi li hadha al-amri al-imri. Mutane kwana aka ba wanda ya bacci, kamar da mun karanta da ku a riwayoyi. Annabi ya ce gobe za a yi kaza, kowa bai bacci ba a daren dan tunanin ko shi ne. Lam yabqa minhum ahadun illa wa qad shira abba laha, ba wanda bai waye da gari waye bai daga bai ƙara wa kansa tsayi ba dan a gan shi a ce zo. Yarju an yu'daha li yaqula ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam kalimatahu al-hasima. Wannan ya daga kai annabi kau da kan, wannan ya daga kai annabi kau da kai, wannan ya daga kai annabi kau da kai. Ƙarshe yanke zance ce aina Ali, uduli aliyan, haka ha ya Ali. Da haka riwayoyin suka zo. Wannan ya zama shine ashanar da ta kunna gobarar riwayoyin nan duka. Shine haka yi mana. To shi ke magana ke ni ba za a taya ba, zan taya ba, ba za a yi da ni ba, ba zan taya ba. Wannan cin dunduniyar ba da ni ba, kuma ga ta daki daki na fitar da ita ba a yi ba. Inda wanda zai ban amsa ya ban mu. Shi wanda ya tari wayoyin cewa bai je ba, ai a saukul kutubun da fito da gun akwai wanda ya tari ca bai ma san a ina aka zo da safiyan ba, ba a saukul kutubun da nuna ba. Tifka da warwaran da ya yi cagun Abu Ɗalha ma ya ji labaran, ban fito da shi ba. Riwayoyin Abu Ɗalha ba su saba da nasa ba, akwai wanda ya tari. Wa qad sharatu fi ghairi ma darsin ƙauna hadha tatwiji huwa sababu li maqti man fi qulubihim maradun hadhihi al-ghazata. Ba darasi ɗaya ba biyu ba, na muku karatu. Me jawo tsanar Khaibar da tarkizi kanta ta zama fi munin yaƙi a tarihin yaƙin ma'aiki a riwayoyin Bukhari da 'yan uwansa? Shine wannan abun da ya faru na kowa ya ce ni, annabi ya ce ina Ali. Ciwon ido yake, ce ku kawo min shi, aka riko shi baya gani, ya mai operation na kudura da irada take ya warkar da shi da nufin Allah. Fa wajjahu sihama sa'ri nahwa annabi, wannan ya jawo juyar da kibau na ɗaukan fansa, shi ne dalili. Wa kallafu ahad al-azawir al-mad'u bi Anas ibn Malik fa qama bi qalbi akhbariha. Suka daura ɗaya daga saffan da sanda annabi rasu kowa yau bai da shi, shine gwanin fadar an yi kaza da ni, ni ne kaza, an yi kaza da ni. Aka kallafa masa canja ta Anas ibn Malik ya canja labarai ra'asan al'aqib, sama ta koma ƙasa. Baka jin komai a bakinsa sai alfasha, sai batsa. Duk abin da aka yi na mu'ujiza da ƙasaita da isa ta annabta ba ɗaya a riwayarsa. Abin da yake ciki kawai Allah ya ɓadda basirarsa da sai ya sirka ma don batar da basira, don kawar da hankali. Iya abin da yake ciki magana kamo Safiya, yarinya ce kyakkyawa, kashe mata miji yana amarci da ita, fito da ita da makalewarta bayansa yana kare ta da alkyabba yana hana a ganta, sa mata kafarsa ta taka ta sauka, ta taka ta hau, tsayi da jama'a kwana 3 ana jiransa yana ta biyan bukatarsa da ita, shiga tsirara Khaibar, zancen da yake kenan. Ba wani zance ban da wannan. Duk abin da aka yi nan daga da marhab gagara Khaibaran irin fa nuna ba Khaibaran nan ma a wasa aka atisaye kawai aka buɗe ta, aka yi ta kwaso dukiyarsu da abincinsu da matansu kyawawa. Dagar da ake kan ta buɗu sai da mu'jiza ta yi aiki. Duk babu a labaran Anas ko ɗaya, inda wanda yake da shi ya zo ya fito ya yi bayani. Abin da yake riwayoyinsa kenan. Kuma duk na fito muku da cewa ba a yi ba, da dalilan da ba wanda ya tare. Maimakon idan ba musulmi bai yaba wa mai wanki annabinsa daga wannan ba, Ai da kunya a ce shi yake yaƙar mai yin wannan. Yana goyon bayan masu cewa tsirara ya shiga, su ne mutane. Kyawawan 'yan mata ya tafi nema, haƙwaci wanda an san hukuncin wannan, ka yi mauhiba ka karɓa, aka nasabta ya yi. Goyo yarinya a shekara 17, yana da shekara 60, yana ta kare ta ka aganta. Tsara ayari mutum 10,000 a dokar daji saboda biyan buƙatar rai, haka yake ciki. Da aka je matar runtuma ita da shi suka faɗo, aka yi ta ihu ana musu a tire a Madina, ana Allah ka tsine wannan ba Yahudiya, Allah ka tsine wannan ba Yahudiya. Haka aka tara annabi yana Muslim. Wannan shine agunsu barin abu haka, shine zaman su lafiya, shine agunsu daidai. Sai radda kafirai suka zana a ce ai zanga-zanga ta ƙarya. Dan nan da suka zana ya goyo ta sun runtumo ana ta tsinuwa, za a ce a tashi ko ba za su ce a zanga-zanga ko ba za su ce ba. Gaci ya aje kafa ya shekara 60, yarinya Aisha 7 tana taka kabar a gaban jama'a. Amma yana nan a ruwaici. Kun ji sun yi tari, sun Musa, sun ce babu, sun fitar da fikihun da ke ƙarƙashin abin, sun ce larabcin ba haka yake ba, amma kun ji sun damu. Shine karatun. Juya wannan kan ɗaya daga halibobi za ka gane munin tagunsu. Wannan shine karatun da dama a bayan muku shi. Wadan mara mahasidaha wazawwara makana akhbasal basawi, ya canja duka mahasinin da suka faru, ya kirkiri miyagun al'amura. Wastamara hazal ghazwur riwa'i yashabu bi aram ramihi alhasisi yashinnu ashadda alhujumi wa aftakahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gawurtaccen yaƙi ƙazami na sunkuru ya ci gaba da jan gizarsa a ƙas, yana murza kaca, amma akan wa ma'aikin Allah. In ya murza gaba ya murzo baya, in ya tisa gaba ya tiso baya, yana niƙa shi, yana markaɗa shi. Marwaita na ta sitircewa, sun gane ba ai ba, amma su ma abincinsu suke wa. Za mu faɗa yanzu cikin karatu, za ku ji sababbin al'amura. Summa bi sifatin araku ko arakka wa adakka ala aqrabi ahli, bi sifatin araqqa wa adakka, summa ala aqrabi ahli ilai wa akhassihim bihi, da cikin dabara, cikin wayo. Su kuma wanda suka fi kusanci da shi suka zama da sifa mafi bayyana, hari kansu ya fi bayyana kan hari kansa. Da ƙarshe ta kai ga karkashewa ƙarara, karkashewa. Hatta waje da hadal jaishul khatir dariqahu ila alhayati shakhsiyyati lin nabi ma'a nisa'i li yaj'ala aqbaha namuzajin lil insani al'adi, nahika amman ja'alahu Allah ta'ala khalifatan ala wajhi al-ma'mura yuqtada bi fi jami'il harakati was sakanati. Wannan yaƙi na sunkuru akan ma'aiki bai tsaya ba kan iya yaumiya na jihadin ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam, zai zama yaumiyatu na rayuwarsa da iyali. Kuna gani irin abin da yake cikin littafin hadisi. Gashi nan kafirai na ta ɗauko suna ba mu goro da su, suna zanawa, ana hargitsi, ana kasa bacci. Rayuwar ma'aiki da iyalinsa ta zama ko ban ma guje mai tunani ba zai yi ta ba, irin yadda aka wasafta ta a je darasi na 40, na 84 zuwa na 85, Jawful Fara, ku bitatta irin riwayoyin da suke ciki. Yana lulluɓa da yarsa da mata da amarya, yarsa ta tadda shi, tana gaya masa sauran matansa sun ce wannan abin da kake suna buƙatar su ma. A Bukhari guna ya ce mata, ke ba za ki so abin da baban ke so ba? Yana riƙe da yar yarinya tare da shi a rufe, suna lulluɓa ke wannan. Ta koma ta gaya musu yaƙi ji, ɗaya a cikinsu ta biyo ta far mata, ya ce mata zankaɗa ta zazzagan min ita. Duk yana cikin kawo muku. Ta zazzage ta ce sai da na ga yan bakinta ya kafe, sannan na ga yana murmushi yana cewa wannan ita ce ‘yar Abubakar. Ba ma gujin arziki ba zai wannan ba.
Yana cikin littattafan Bukhari da Muslim. Ba wanda ya musa, ta dame su, ba abin da ya dame su da wani sam. Abincinsu shine muhimmi. Summa wasalat lahaibu hadha al-jaysh al-jayyash lituhrika kull radbin min sirati ayyamin nabiy al-akhira lati qallabuha ila masrahin dirami lil ishqi wash-shawqi wal hayaman. Ƙarshe da mai rayuwar ta ƙare, ga yadda ta zama a safahat nata, ala duli safahatiha, ga irin maguzancin da aka wasafta, yaƙe-yaƙen ga yadda aka juya su, ta'addanci da neman kuɗi da fin ƙarfi da neman kyawawan 'yan mata, jihadin haka ya koma. Rayuwar cikin gida wadda kai ma ba mai maguza adalci ba, ba maguji ai ba zai wannan ba a cikin gidansa, zai wannan? Yana kwance da amaryarsa, 'yar cikinsa ta zo tana ce masa sauran matanka suna cewa baka kula da su, ai ba zai ba. Don mu zama masu adalci. Da me ya ƙare? Baya iya sallah, baya iya tashi, ya rage nafulfuli, amma bai rage soyayya ba, ƙara ta mayi aina ana gadan kawai yake faɗa, ya daina komai sai soyayya. Haka ƙarewar cikar ta zo yana nan. Duk aka suka rubuta tarihin cika ma'aiki, maimakon a ji da rungumar Allah da barin kyakkyawan tarihi ga 'yan baya, sai zama soyayya kawai aka koma ta 'yar jaririya, 'yar yarinya. Aina ana gadan, aina ana gadan, kad zancen kenan a gurin aina nake. Da ƙarshe aka ce koma can mun ban maka, ya ce to na gode. Ajiya sallah baya iya yi yadda suka ce. Innahu la yuhawwinu alayya, ya rage kwana ɗaya da rasu, abin da yake faɗa kenan, kamar da Asqalani ya kawo, na nuna muku. Ya sanya ya min rai, yawuna yana haɗuwa da rayawunki, naji wannan zai sauƙaƙa min fitar rai. Ya sauƙaƙa min fitar rai, haɗuwar yawuna da yawunki shine babban dafi'in jin sanyin raina daga zafin mutuwa. Yawuna da yawunki. Haka suka rubuta wannan. Cewa da haka annabinmu ya cika. Wannan ba Kirista ba ne, ba Yahudu ba ne, ba Majusu ba ne, ba mushrikai ba ne, ba kafiran Maka ba ne. A asahul kutub ake rubuta wannan maganganun. Kun ji sun yi zance kan wannan? Ko sun Musa sun ce babu abin da suke cewa na ƙara na faɗa ba, sai dai magana kan wani can wani shawaraki su juya su ce ai ba a faɗa ba, amma kan annabi ba ku taɓa ji ba sun ce ba haka ba ne, saboda duk agunsu a haka yake, ba matsala. Istada annabi al-qiyama bi kulli hadhihi al-harakat al-gharamiyya fi hina ajaza tamam al-ajzi an al-qiyam hatta bi ada'i wajib al-ibadati fadlan an nawafiliha. Bai gaza gun soyayya ba, amma farilla ma ya kasa yi balle nafila. Soyayya ce dai tana nan, sai abin da ya karu. Daga wanda ake so da sauke mai so. Kun fahimci karatu? Daga darajar wanda ake so da sauke wanda yake soyayya. Summa innahu qad madha dhikru riwayat allati barhanat ala anna ha'ula'il muharibina lam ya'lu judan fi isti'mal al-aslihati al-hissiyyati lil qada'i al-hissi ala hayati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam allati asbahat fi al-awnati al-akhira tushakkilu tahdidan li masalih ba'd ash-shakhsiyat. Ya jama'a, na kawo muku riwayoyi waɗanda sun na nan rututu, sai dai ku bi ta su, wanda suke nuna mana cewa waɗannan mayaƙa na sunkuru ba su fata kaita ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen amfani da duk wani makami na ɓoye ko na bayyane domin ƙas da ma'aikin Allah. Har dai zamana a ƙarshen rayuwar ma'aiki da abin ya zam ya kai ya ci tira, su suka rubuta ba ni na faɗa ba. An wuce matakin yi a ɓoye, an fito a fili, an gaya mana cewa ta kai ga wasu sun tunzura sun karya annabi ƙal ya ɓalle. A cikin al'asahu thani, mafi inganci na biyu a cikin littafin musulunci na sunna, a duba 732. Haddasana Yahya ibn Yahya akhbarana Yazid ibn Zurai an Sa'id ibn Jurair an Sa'id al-Jurairi an Abdullah ibn Shaqiq qala qultu li Aisha. Ibn Shaqiq ya ce Na ce da Aisha, hal kana annabi sallallahu alaihi wa sallam yusalli wa huwa qa'idun? Washin annabi ya kasance yana sallah a zaune? Qalat ba'da ma hadamahu nasu. Na'am, ya koma ba iya miƙe ya sallah tsaye bayan da mutane suka karya shi. Fito na fito da annabi ta kai ga sai da mutane suka karya shi. Su waye suka karya shi? Kun ga irin abin da na kawo muku suka ta yi a darasan rayuwa ba mutu na rayuwa wasa da hankali. Na dinga bin su gaba gaba ina ƙura gudun su. Suka koma a lugance, na ƙure su a lugunci. Suka koma a tarihance, na ƙure su a tarihance. Suka koma a ruwayance, na ƙure su a ruwa. Ba wanda ya tari zuwa yau. Har cikin luga aka shiga aka ƙirƙira. Na bi su na ƙure su, na ce ga sadda aka ƙirƙire ta. Sadda na Aisha ta faɗi haɗamahun nasu ba wannan ma'anar a larabci. Ga sadda aka ƙirƙire ta. Wani ya yi tari zuwa yau. Man jama'a, ku yi bita ma. Sannan za ku daɗa gane darajar karatuttukan da nake mu. Sai dai su harba wani gu. To, kuma ko kun san a duk wannan abin da suka dinga yi shiru nai, inda na ga dama sai in ce muku ga wanda suka karya shi. Ba kuma ni zan faɗa ba, gun zan faɗa muku a inda aka binne na ƙwaƙulo, ku je ku leƙa. Amma saboda tunda na faɗa dama duk sanda suka matsa zan matsa, zan ɗan ƙara ƙarfin cocilan kaɗan. Ku buɗe muƙaddimar Sunanud Darimi, hadisi kusa kusa na 73 za ku kira. Ku kira hadisi na 73 Darimi. Za ku ga ce akhbarna Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Khalaf, haddathana Abdurrahman ibn Muhammad an Muhammad ibn Ishaq qala haddathani Abdullah ibn Abi Bakr an rajulin min al-Arabi. Ku duba za ku ga an rajulin min al-Arabi. Qala, haka yake ko? Abdullahi dan Abubakar ya ce wani mutum daga cikin Larabawa ya ce mun. Ku ji fa wani mutum, yau sahabi ne wanda sifarsa sunansa mutum daga Larabawa. Wani mutum daga cikin Larabawa ya ce mun me? Zahamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Hunain. Na matse annabi ranar Hunainu. Wa fi rijli na'lun kasifatun, kafata akwai takalmi mai coge. Fa wa'itu biha ala rijli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na taka kafarsa. Wata riwayar atta adma rijulu Rasulullah, sai da kafa annabi ta yi jini. To, kun ga hadisin? Ku to ku tsaya iya nan, ku kyala ragowar zancen. Yanzu dai kun ga wani mutum ne daga Larabawa, kuma gashi ma har raka annabi yaƙi, kuma agun yaƙin bai ga take kafar abokan gaba ba, kafar annabi ya zo da takalmi mai gautsi mai kaurin diddige, shine ake cewa coge ko? Ya taka annabi har jini ya fita. Kuma ba inda ya ce kuskure ne, lafazin sai na faɗa ma ya fitar da jini. Jama'a, to wannan maganar da Darimi ya kunshe ta, ku lalaba cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba da Musannaf na Abdurrazzaq, za ku ganta a fili. Su kuma sun datsa wannan jumlar, sun bayyana ƙarshen. Za ku ga waye. Wa hakaza taqaddamat bihim aqdamul muqawama ila ikhtilaqi akaziba fi haqqi janazatir Rasul sallallahu alaihi wasallam ba'da al-wafat. Abu bai tsaya nan ba. Abu ya kai ga kirkirar ƙarairayi a haƙƙin ma'aikin Allah da jana'izar ma'aikin Allah bayan ya rasu da sama da shekara 50. Wa kullu zalika bi hadafi al-wusul ila arsh. Duk mai ja wannan bitin khilafa ne. Sadda duk magana khilafa ta so nan suna daga gidansu, suna daga gidansu, ita ce ta jawo duk. Na tabbatar muku canjawar ma'aiki ga gidajen da suka yi ta. Na fitar muku kirkirar canja yaƙe-yaƙensa ga waɗanda suka yi ta. Yaumiyatu nasa ga yadda suka yi ta. Ya zamansa da iyali ga waɗanda suka yi ta. Duk na fitar muku da wannan. Majalisi na 126, waddahatu, na yi muku bayani kan jana'izar ma'aiki, canja ta da dalilin canja ta, da Da kuma suwa suka canja ta, da hanyoyin da na tabbata canja ƙyagaggen labari ne, kuma kowa ya gani. Darasi 126, ku bitarsa. Inda albani haula shakhsiyyati zalika an-nasibi al-musamma bi Ibn Shihab, yayin da nake bayanin wannan nasibi Ibn Shihab az-Zuhri, wallazi kallafatu ba'd al-ahadith allati ruwiyat fi sha'n al-khilafati wal khulafa'i salatinan aw al-khalifatayn fil aksar inda shaykhain, wanda wannan bayanin na janazar ma'aiki da timbiyan da suka yi kanta da ƙage-ƙage na canja ta miza mafi munin al'amari, yasa dole na irin sabubban da suka jawo, ko nake kan fito da sabubban da suka jawo, shi ne batun labar halifofi uku a mafi yawan riwaya, a wasu riwayoyin ko a mafi yawa halifa biyu. Buhari kaf ba batun halifa huɗu, kaf ɗin Buhari ba halifa huɗu, uku ne biyu ne ayya Buhari kaf khalifa uku ne sai biyu, ba huɗu kaf ɗin Buhari. Karatu bai fito ba. Faja almasalu bima rawahu Abu Hurairah wa Ibn Umar. In kuna da rigima da shi a kuje ku yi harkar ku, mu muna magana akan littattafan nan ne naku, ta ruwanmu da matsalar ku da shi, ma'ana su salafawa. Muna magana ne akan abin da ya zo a me a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cirewa kaina shi. A da narki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna, na fita daga cikinta. Sunana musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikinta, ba na yi, ba na yi, ba na yi. Wanda yake a shirye nake in koma da sunan, da sharaɗin a bani amsar maganganun nan da nake ba na yi, tunda na gane me sunnar, ba sunnar annabi suke nufi ba. Ahlus sunna ma'ana yaƙar ma'aikin Allah, ma'anar wannan sunan kenan, yaƙar ma'aikin Allah. Mu kwana a nan, na ga masu kiran sallah sun shigo. Amin.